Ba mahaukaci ba ne. Babi na 14. Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alheri. Da safe ta tashi saka yau, lallai ta yarda Alƙur'ani yana maganin kowace irin masifa, kuma dukkan wanda ya shiga damuwa miƙa lamuransa ga Allah zai isar masa. Kwana ɗaya biyu babu wani lamari na tashin hankali da ya biyo baya, duk da cewa sun haɗu amma bai yi mata komai ba, ballantana ya tuhume ta akan matakin guduwa da ta ɗauka. Ranar Litinin da sassafe Hajiya ta je asibiti domin a duba lafiyarta, tare da Shukura suka tafi domin daga asibitin za su wuce wata unguwa. Da ƙwarin gwiwarta ta shiga da sallama a bakinta, sai dai ganinsa a hakimci akan kujera ya tsoratar da ita. Da sauri ta juya da nufin fita, ya dakatar da ita babu yabo babu fallasa ya ce, "Ya za ki juya kuma, ko ba gaida Hajiya kika zo ba?" Kanta kawai ta iya ɗaga masa alamun eh haka ne, ya bata umarnin zama da faɗin, "Zo ki zauna, yanzu za ta fito." Kallonsa ta yi amma ba ta yarda da maganarsa ba, domin a irin wannan lokacin take samun Hajiyan a zaune a falo a duk sanda ta zo gaishe ta. Ya ce, "Matsalata da ke gardama, zo ki zauna na ce," ya faɗa yana nuna mata saman kujera. Ajiyar zuciya ta sauke a tsarge ta je ta zauna ƙasan ƙafafunsa domin babu yanda za a yi ta zauna kan kujera bayan yana kai. Ƙamshinsa ne duk ya cika mata hanci, jikinta ya yi la'asar. A duk sanda za ta ji ƙamshin jikinsa, sai ta rasa gane abin da yake damunta, ita dai ƙamshin yana mata daɗi. Tsaye ya miƙe, ta yi sauran kallonsa sai ta ga ya nufi hanyar fita. Ta sauke sassanyar ajiyar zuciya domin duk a zatanta fita zai yi, ga mamakinta kawai sai ta ga yana kulle ƙofar da ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda kalmar ta kira kafin ta tashi. Tsaye suka haɗa ido a lokacin da ya juyo. Ta tsorata da ganin yanayin fuskarsa don babu fara'a ko kaɗan. Dab da ita ya tsaya, saura kaɗan jikinsu ya haɗu. Ta ja da baya, ya sake matsowa, ta sake ja da baya, still ya sake kusantar ta. Sai ta ɗaga hannu da niyyar ta yi masa gargaɗi, ya bar abin da yake. Ya riƙe hannun ya haɗa da nasa, yatsun suka haɗu guri ɗaya, wani irin taushi tafin hannunsa. Jin saukar hannunsa kan mazaunanta yana ƙoƙarin rungume ta, ta fuske jikinta ta matse gefe, ta matsa gefe. Ƙwalla duk ta cika kwarmin idonta. Wannan mutumin shu'umi ne. Gaba ɗaya ta sanya hannu ta ƙanƙama jikinta domin ganin yadda ya tsira musu ido. Murmushi ya yi, gaba ɗaya ƙwayar idonsa ta sauya. Buɗe muryarsa ya yi sosai kafin ya ce, "Kwanaki ina kika shirya zuwa ne? Kika yi basaja cikin mutane, ko kin ɗauka ba zan gane ki ba?" Kan tsaye ta ce, "Zan guje wa sharrinka ne, da gaske?" Ya faɗa yana limshe mata tsumammun idanuwansa da suka ƙanƙance. Kai ta ɗaga da faɗin, "Ƙwarai kuwa, domin zama a wannan gidan haɗari ne ga rayuwata." Leɓensa ya ɗan lasa kafin ya yi wani munafikin murmushi ya ce, "Ai kin shigo gidan nan kenan har abada." Wani kallo ta yi masa mai kama da harara. Sosai kallon ya tafi da shi, jikinsa ya ƙara rikicewa. Ya nemi kujera ya zauna yana sauƙi ajiyar zuciya. "Sanki nake yi." Ta ji sautin maganarsa yana faɗin wannan kalma. Ta dinga kallonsa a lokacin da yake ta nanata maganar. "Sanki nake yi, ina sha'awarki. Mallaka min kanki." Wani tashin hankali ta shiga a lokacin ta kalle shi wanda har yanzu ita yake kallo irin kallon da ta tsana. Ta ce, "Har abada na haramta a gare ka domin komai kulaficinka. Na fi ƙarfinka." Murmushi ya yi ya ɗan sake lasan leɓensa a karo na biyu. Gaba ɗayan sha'awa ta gama kashe masa. Gaba ɗayan sha'awa ta gama kashe masa. Ya ce, "Ki daina cika min baki domin idan kin shiga hannuna ba zan sauta miki ba. Kawai ina so mu yi komai cikin nutsuwa da walwala, shi yasa nake rarrashin ki." Ta ce, "Ba za ka taɓa samun biyan buƙatar ka ba." Sai ya tashi ya nufi gurin da take. Ta yi sakare domin ta ɗauka wani abin zai mata. Kawai sai ta ga ya zube a gabanta, gwiwarsa a ƙasa, ya ƙasƙantar da kansa tare da rausayar da murya cikin sigar lallashi da yaudara ya ce, "So nake ki amince da buƙatata, ina nufin ki mallaka min kanki ko da na rana ɗaya ne. Wallahi ne kuma na yi miki alƙawarin faranta miki rai, tun daga kan miliyan 1 zuwa miliyan 100 zan mallaka miki matuƙar za ki bani kanki. Sannan zan saya miki mota mai tsada na kuma gina wa mahaifinki gida. Ke na yi miki alƙawarin duk danginki za su fita daga cikin ƙangi na talauci. Muddin kin amince min, na ɗanɗana zumarki. Wallahi zan iya sadaukar miki da duk abin da na mallaka." Yana maganar ne a lokacin da yake ƙasƙantar da kansa amma ya buɗe muryarsa sosai yadda za ta ji saƙon nasa.
Ta dinga girgiza kanta tana a'uziya a cikin ranta, wasu hawaye masu ɗumi ne suka shiga sauka a kumatunta. Dama duk wani kwane-kwane da yake, ta riga ta fahimci abin da yake buƙata kenan da ita, ko ga yanayin kallon da yake mata a duk lokacin da suka haɗu. Ai talauci ba hauka ba ne, tana ganin ko me zai mallaka mata ba za ta amince da buƙatarsa ba. Ganin ta yi shiru kawai tana kallonsa da hawaye a fuskarta, sai ya tashi jikinsa na rawa, ya ƙanƙame ta, yana shashafa bayanta, sai kisses yake mata har ya sami nasarar cire mata ɗan kwalin kanta, yana hargitsa mata gashi wanda ta wanke ta ɗaure shi da ribbon. Wani ƙarfi ne ya zo mata a lokacin, ta ture shi tare da kurma uban ihu, ta sa hannuwanta duk biyun aka tana kiran sunan Allah. Kuka take tuƙuru don ganin yadda yanayinsa ya sauya gaba ɗaya ya rikirkice. Yana nema ya kwantar da ita a saman kujera, tana duddukansa ta ko'ina. Kuma ta fasa kurma ihu ba, tana kiran Allah ya kawo mata ɗauki. Ƙarfi ya sa mata sosai ya riƙe ta da kyau. Don ganin ihun da take yana nema ya tarwatsa kwanyarsa, ya matse ta a jikin bango. Sannan ya haɗa bakinsa da nata gam ya riƙe ta, tana ta ihu. A lokacin da bakinsu ya haɗu, ji ta kamar an bubbuga mata taɓarya a ƙafafuwanta, sai girma take. Tana ta so ta ƙwace bakinta, abin ya faskara. Ya riƙe harshenta da kyau, so yake kawai ta samu nutsuwa. Sanyi jikinta yi sai uban hawaye da yake kwaranya a saman fuskarta, wanda shi ma tasa fuskar duk ta jiƙe da ruwan hawaye. Ba kuka yake ba, amma tsabar tashin hankalin da yake ciki a lokacin ya sanya ƙwayoyin idanuwansa mugun ja. Ita da shi suka dinga rawar jiki, ita dai na tsananin tashin hankali da fargaba ne, shi kuwa na tsantsar sha'awa ne da buƙatuwa zuwa wani abu da ya shekara da shekaru bai samu ba. Sai da ya tabbatar ta nutsu, jikinta ya mutu, sannan ya cire bakinsa daga nata. Ya ɗan ja baya tare da zuba hannuwansa cikin aljihu, yana yi mata wani irin kallo na tausayi da mugun so. Ta zube ƙasan ƙafafuwansa tare da riƙe ɗaya ta ce, "Don darajar Allah da Annabi, kada ka aikata fasadi da ni, kada ka janyo mana fushin Ubangiji. Zina babu kyau, musamman ga masu aure, hukunci mai tsanani Ubangiji ya tanadar ga masu aikata wannan lamari. Wallahi tun da nake ban taɓa zina ba, kuma bana fata na fara da kai. Bana buƙatar komai daga gare ka, ni na yarda na ci gaba da zama matalauciya mai rangwamen gata. Shin wai ma me za ka yi da ni? Duk ga mata nan a gari kyawawa masu aji da kyawun jiki, me za ka yi da irina na gasasshiya mara gata? Ana da kuɗi, ka je ka nemi irinka. Amma ni don girman Allah ka fita daga cikin rayuwata." Cikin tsantsar tashin hankali da kuka matsananci take wannan maganganu, amma ko a fuska bai nuna sadudarsa ba. Ya cire kafarsa tare da komawa kan kujera ya zauna yana kallonta, babu alamun sassauci a tare da shi, ya ce, "Wannan shine karo na farko da na buƙaci wani abu a gurin wata ‘ya mace ta yi min gardama kamar ni. Na nemi da ki bani kanki, amma kika cika min kunne da ihu, har kina kai min duka da cizo da yaƙushi. Wai shin meye a ciki ne? Na farko dai wannan lamari idan ya faru tsakanina da ke babu wanda ya ji ko ya gani, amma duk kin tashi hankalinki a banza a wofi, wanda ni kuma duk abin da zaki ba zan janye ƙudurina ba, dole sai na kwanta da ke domin zuciyata da gangar jikina suna buƙatar hakan. Saboda haka zan baki kwana 3 ki je ki tunani, amma ki zo min da abin da zan gamsu, tun da na faɗa miki ni dai ba zan iya haƙuri da ke ba." Cikin jajjada aniyarsa ya kai ƙarshen maganar. Hannu ta sa ta goge ruwan hawayen da yake zuba ta ce, "Wai kai baka tsoron Allah ne? Baka tsoron ranar da zaka tsaya a gabansa, ranar tonon asiri, ranar da kuɗi da mulki ba za su yi tasiri ba? A ranar ne Allah zai nuna wa jama'a waye kai cikinsu kuwa har da mutanen da suke ganin girma da mutuncinka a gidan duniya. Kowa yana ganin girmanka dalilin taimako da sadaukarwar da kake da dukiyarka. A zahiri kai mutumin kirki ne, amma kuma wani ɓangaren ka samu naƙasu saboda miyagun halayen da kake aikatawa irin wanda Allah ya haramta. A cikin Alƙur'ani mai girma, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya umarce ku da ku aura daga ɗaya zuwa biyu da abin da ya yi sama. Matuƙar kuna da iko kuma za ku yi adalci." Ta ɗan sauƙi ajiyar zuciya kafin ta ci gaba da cewa, "Allah ya yi maka komai na daga jin daɗin duniya, ya wadata ka da arziki da rai da lafiya da ji da gani, bai tauye ka ba, to me zai sanya ka butulce masa?
Kana da dukiyar da zaka auri mata huɗu ka ajiye a gidanka domin raye sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma kana zubar da kima da mutuncinka. Ka sani cewa duk abin da ka yi akan ɗan wani sai an yi da naka. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka daina bibiyar rayuwata. A maimakon jikinsa ya mutu da nasihar ta, sai kawai ta ga yana murmushi tare da wasa da gemunsa kamar wacce ta yi abin dariya. Sai kallonta yake yana murmushi. Tsayin mintuna 3 kafin ya ce, "Na gode da nasiha malama, amma ina shaida miki cewa ina nan akan bakana, ba zan janye ƙudurina ba. Dole za ki bani kanki ko kina so ko ba kya so. Ki je ki yi shawara, na baki kwana 3 kamar yadda na faɗa miki da farko." Ina gama maganar sa ya tashi ya haye sama ya bar ta zaune a gurin cikin tsantsar damuwa da tashin hankali. A tsakanin kwanakin sosai ta mayar da hankalinta gurin karatun Ƙur'ani mai girma tare da shaida wa Allah damuwarta. A yanzu dai ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko. Dalili babu wanda za ta je ta faɗa masa damuwarta saboda wayar da ke hannunta ma tun ranar da suka yi magana da Salaha ya ƙwace har ya tafi bai bata ba. Tana dai zaune a gidan tare da miƙa lamarinta ga Allah. Yau ne cikar kwanakin da ya gindaya mata. Ta yi ta ƙoƙarin danna damuwarta amma hakan bai samu ba. Sai da Hajiya Saude ta fahimci damuwa a tattare da ita a lokacin da ta shigo domin gaishe ta. Ta kalle ta kafin ta ce, "Shahida, Shahida, cikin kwana biyun nan ina ganin damuwa a tare da ke, ko da akwai wani abu da muke miki ne." Ta ji kamar ta faɗa mata abubuwan da suke faruwa. Sai kuma wata zuciyar ta tsawatar mata saboda gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. Wataƙila idan ta tona maganar ita ce za ta kwana a ciki, domin babu wanda zai yarda da ita. Ta girgiza kai da faɗin, "Hajiya, babu komai, kawai dai bana jin daɗin jikina ne." Ta yi murmushi kafin ta ce, "Wai cikin naki wata nawa ne?" Da sauri ta ce, "Hajiya, ba ni da ciki fa." "Ke haba dai yar nan, to wannan laulaye-laulayen da kike na menene?" Shiru ta bata ce komai ba. Shukura ta fito daga ɗakinta ta shirya tsaf sai kamshin turare take. Ina mu kujera ta zauna hankalinta akan wayarta. Cikin ba da umarni ta ce, "Ke Shahida, ki shiga ɗaki na ki gyara min, sannan kuma ki wanke toilet." Hajiya ta ce, "Ai yau sai dai ki yi haƙuri da kanki, sai dai ki yi haƙuri don kanki, don ba ta da lafiya." Wani irin kallo ta yi wa Shahidan tana taɓa baki da faɗin, "Hajiya, gaskiya ni ba zan iya wani abu ba, yanzu na riga na yi wanka, ai ɗakin na babu wani datti sosai, kawai ta tashi ta je ta yi, dama aikinta ne." Ta ce, "A'a, sa Marka mai aiki ta yi miki. Ita wannan ɗin ki ƙyale ta, rana ɗaya dai ta huta." Tana ƙoƙarin magana ya ƙaraso gurin, duk sai suka yi shiru suna kallonsa, amma banda Shahida, kanta yana ƙasa, domin tunda ta ji ƙamshin turarensa ya cika gurin hankalinta ya tashi, gabanta in banda faɗuwa babu abin da yake. Ya ce, "Hajiya, maganar me kuke ne? Zuwa na gurin kun yi shiru sai ka ce wani mala'ika." Murmushi ta yi kafin ta shaida masa maganar da suke. Ya harari Shukuran kafin ya ce, "Ke aikin me kike da ba za ki gyara abin da kika ɓata ba?" Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ce, "Kada ki kuskura ki sake sanya ta aiki. Ke kika bata, ke kika bata, ke kika bata kuma ke za ki gyara abinki. Ke kika bata kuma ke za ki gyara abinki." A sanye ta ce, "To Daddy." Don haka ya sa ta tashi da niyyar tafiya gurinta, ta ɗan risina da faɗin, "Hajiya, a tashi lafiya, zan koma gurina." Ta ce, "To sannu, Ubangiji Allah baki lafiya, amma yana da kyau ku je asibiti likita ya duba ki sosai. Laulayin yayi yawa, gashi kin ce baki da ciki." Murmushi kawai ta yi ta juya tare da kallon gefen da yake zaune. Bata yarda ta kalle shi ba ta ce, "Alhaji, a tashi lafiya." Shi ma ba tare da ya kalle ta ba ya amsa, hankalin shi akan wayarsa. A gaggauce ta fita tana ci gaba da neman tsarin Ubangiji akan mummunan al'amarin da yake bibiyar rayuwarta. Lamarin da ya babu daɗi, domin wani lokacin idan tsanani ya yi yawa sai mutum ya gwammace mutuwarsa akan rayuwar da yake. Sai dai kuma Hausawa suka ce idan aski ya zo gaban goshi to ya fi zafi. Haka ne, kowane bawa akwai irin tasa ƙaddarar wanda babu wanda ya isa ya goge ta. To ita kam tana tunanin wannan ce ƙaddarar ta wanda ta zo da ƙafafuwanta ta same ta har inda take. Babu shakka wannan mutumin ya zame mata jaraba da kuma ƙaddara. Ba kowa ne sila ba sai mijinta, wato wanda ta ƙwallafa rai a kansa take ganin shi ɗin mai ƙaunarta ne. Ashe kallon kitse take wa rogo. Mutum ne shi azzalumi mayaudari, ta amince masa ya cutar da ita.
Har ta gaji da zub da hawaye. Wataƙila rasin kukan ne ya janyo mata toshewar maƙogwaro, domin wani ƙatoton abu ne ya zo ya tsaya mata a wuya, sai kuma damuwa da fargabar da ta yi mata katutu. Da ƙyar ta iya tsakurar abinci cokali 5 kacal ta ci, gaba ɗaya cikinta ya cushe. Ta sha ruwa, ta kwanta lamo a tsakanin kujeru. Wannan duhun ma babbar masifa ce, domin tuntuni batiran fitilar suka mutu, sun yi ruwa, ba sa ba da haske. Gashi kwana 2 bata ga Sila ba, ballantana ta faɗa masa. To sai kanta yake mata ciwo, domin ba wani cikakken bacci take samu ba saboda tunani ya yi mata yawa. Shi yasa bacci ya ƙaurace wa idonta, sai dai ta yi shi a tsintsinke. Lamshe idonta ta yi tare da kiran sunan Allah da ya kawo mata ɗauki a rayuwarta. Motsi ta ji a kanta bayan masifaffen ƙamshin turarensa da ya baƙunci hancinta. Sai ta gaggawar buɗe ido ta tashi a razane, shine ya shigo. To, ta wace hanya bayan duk ta rurrufe ƙofofi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da take faɗa kenan kafin ta ja jikinta ta matsa can gefe tare da takurewa a cikin kujera. Wurin ya yi shiru bayan zamansa da minti 5 ya buɗe muryarsa sosai kafin ya ce, "A ina maganar mu ta kwana? Ina fata baki manta cewa yau ne cikar kwanakin da na baki ba." Shiru ta yi tana kallonsa amma ba sosai ba, saboda babu haske a ɗakin sai na wayarsa da ya kunna. Ya ce, "Shirin da kika ya tabbatar min da cewa kin amince kenan." Ufan bata ce masa ba, wata mummunar shawara ta yanke a zuciyarta kawai sai ta tashi ta nufi kicin cikin zafin nama. Ya bi ta da kallo tare da tunane-tunane a ransa. Hannu bibbi ta riƙo zabgegiyar wuƙa, ga yawa jini na wuce. Irin ta cikin set ta zo ta tsaya a kansa tana wani irin huci kamar kububuwa. Gabansa ya faɗi amma bai nuna a zahiri ba, sai ma gyara zamansa da ya kalle ta a lokacin da jikinsa ke wani irin rawa. Ga wukar a riƙe a hannunta sai ƙyalli take. Ya ce, "Me kike shirin aikatawa?" Kai tsaye ta ce, "Kashe ka zan yi, na kashe mugun iri." Sai magana ta bashi dariya. Da murmushi a tare da shi ya nuna ƙirjinsa da faɗin, "Ni za ki kashe?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, me amfaninka a wannan duniyar? Ai baka da amfani wallahi." Yayi dariya tare da cewa, "To na ji, yanzu ya kike so a yi?" "Ka fice daga rayuwata matuƙar kana so ka ci gaba da numfashi a doron duniya." Ta faɗa tana gyara riƙon wuƙar da a hannunta. "Ba zan iya ba, domin na faɗa miki cewa zuciyata da gangar jikina ne suke buƙatar ki. Ashe kuwa za ka yi asarar rayuwarka." Ta faɗa tana wani irin nishi, ba kuma tare da ya yi tsammani ba, ta kai masa wani irin sara, ya yi saurin kaucewa wuƙar, ta sauka a hannun kujera. Tsabar yadda wuƙar ta huda kujerar sai da sosan ta fito. Jikinta na rawa ta ce, "Sai dai a kashe ni, amma na yi alƙawarin raba ka da rayuwarka matuƙar ka keta min alfarma." Ya shiga ruɗani sosai, yarinyar da gaske take kuma ya yaba da ƙoƙarinta ƙwarai da gaske, sai dai makamin da ke hannunta yana nufin abubuwa da yawa. Wani tunani ya kafin ya ce, "Ajiye wannan makamin na hannunki mu yi magana." Kin ajiyewa ta yi ta kalle shi sosai da faɗin, "Ashe kana tsoron mutuwa?" "Ba na tsoron mutuwa, sai dai ina fargabar a ce ke ce sanadiyya, domin za ki ƙara rayuwarki a wahalce." Ta ce, "Ba na nadamar hakan, ni dai burina rage mugun iri irin ka wanda baya tsoron Allah." Kansa ya girgiza tare da auna maganganunta. "To yanzu idan na ce na janye aniyata a kanki za ki yarda?" "Wallahi ba zan yarda ba domin ban ga alama ba." Yayi yunƙurin tashi, ta sake kai masa wani saran a karo na biyu, nan ma Allah ya kiyaye bata same shi ba. Wannan karin ya tsorata sosai, ya kuma fahimci da gaske take tana iya kashe shi domin tseratar da rayuwarta. A halin yanzu ta sa shi a tsaka mai wuya, domin daga yayi motsi za ta zabura ta nemi illata shi da wuƙar hannunta. "Na janye ƙudurina a kanki, idan na rantse da Allah za ki yarda?" Ya faɗa da alamar roƙo da tsoro a tare da shi. Ganin haka ya sa ta ce, "Ka rantse da zatin Allah da buwayarsa." Ya ce, "Ni Alhaji Saddiƙu na rantse da girman Allah ba zan aikata abin da na niyya ba. Na tuba ga Allah, na tuba gare ki." Ta matsa gefe tana numfarfashi tare da sauke wuƙar ƙasa. Ajiyar zuciya ya sauke ya tashi tsaye tare da zuba hannuwansa a cikin aljihu. Cikin nutsuwa ya nufi gurin da take tsaye, gaban ta ya faɗi. Ganin ya nufo ta sai ta yi yunƙurin sake ɗaukar wuƙar, ya sauri ya riga ta har sai da ya yanke musu hannu ita da shi, amma ba sosai ba, saboda halin da suke ciki sa babu wanda ya damu. Fuskarta yake kallo, jikinta na ta wani irin rawa, Ya kama hannunta suka zauna a kujera, matsawa ta yi can gefe tare da nuna masa hanyar fita da hannunta. Ya gane abin da take nufi sai ya girgiza kansa alamar a'a. Da muryar baban baba ya ce, "Ba zan fita ba, ba zan fita a nan ba, domin ke mallaki na ce kuma matar rufin asiri, uwar 'ya'yana a nan gaba." Da mummunan tashin hankali take kallonsa a lokacin da yake maganar, gaba ɗaya rasa miyo ta a bakinta. Baban baba kuma shine kuwa, domin muryarsa ce ke mata amsa kuwa a kunne. Ni ne Alhaji Saddiƙu ɗan gaske, kuma ni ne baban baba, mahaukacin nan na bakin kasuwa mai kwanciya a ƙarƙashin mota. Shi ke nan ta faru ta ƙare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Washin me yake shirin faruwa ne da rayuwarta? Hannayenta ya riƙe, tsabar tashin hankali ta kasa kwacewa, sai wasu irin tunane-tunane take wanda suke nema su haukatar da ita. Ya ce, "Na san dole ki mamakin haka, amma ina neman afuwa a gare ki matata. Duk wannan abubuwan da suka faru tsakanina da ke, ina da manufa, kuma ina so ki bani hankali da nutsuwarki." Hannu ta ɗaga masa tana so ta yi magana amma ta kasa, sai kawai ta fashe da wani irin kuka, jikinta in ban da rawa babu abin da yake. Rungume ta a jikinsa yana rarrashinta tare da shafa bayanta. Bata hana shi ba domin a wannan lokacin rarrashin take buƙata. Ta yi lamo a jikinsa, jikin shi, shi kuma yana ta aikin jijjiga ta kamar wata jaririya. A hankali ta cire jikinta tana kallonsa, shi ma ɗin ita yake kallo. Tausayinta duk ya cika masa zuciya, ya rasa wani kalar rarrashi zai mata, domin ya san dole hakan za ta faru idan ya fito mata da gaskiyar lamari. Ƙoƙarin tashi ta fara yi sai ya gaggawar riƙe mata hannu da faɗin, "Ina za ki je?" Shiru ta yi masa tana ɗauke kanta. Ya janyo ta ta zauna a cinyarsa, ya riƙe ta sosai suna kallon juna ya ce, "Ki kwantar da hankalinki fa, wannan duk ba abin damuwa ba ne. Wallahi na yi haka ne domin wata manufa tawa. Za kuma ki fahimce ni idan na baki labarin abin da ya faru da rayuwata a shekarun baya. Saboda haka, ki cire shakku ko mamaki a ranki, ni ne Alhaji Siddiƙu ɗan gaske, kuma ni ne baban baba." "Me yasa ka yi min haka?" Ta yi magana a karo na farko da faruwan al'amarin. Ya ce, "Ina da hujjoji da yawa, amma ina so ki bani aron hankali da nutsuwarki, domin na shaida miki abubuwan da suka faru a shekarun da suka wuce." Ido kawai ta zuba masa tana kallon shi, tana kallonsa, shi kuma sai ya sake matse ta a jikinsa, ta kwantar da kanta a kafaɗarsa, ta yi sanyi sosai domin al'amarin ya tsorata ta. Muryarsa ya buɗe sosai yadda za ta je ce, asalin labarin. Ni mutumin jihar Katsina ne, a cikin ƙaramar hukumar Jibiya aka haife ni, tare da ‘yan uwana biyu wanda suka kasance mata. Sai dai Allah ya yi wa babbar cikin rasuwa a lokacin da ta zo haihuwar fari, ta yi mutuwar shahada. Ina roƙon Allah ya ji ƙan Amina ya sa aljanna makomarta. Mahaifinmu Malam Sani kafinta ne, ma'ana mai sarrafa katako ta kowace siga. Daidai gwargwado yana samun rufin asiri da wannan sana'ar. Duk ya ɗauki ɗawainiyarmu, ci da sha, sutura da harkokin karatunmu. Ya kasance mutum mai sha'awar karatun boko tun yana yaro, amma Allah bai sa yayi ba. Dalili, mahaifinsa ba shi da wannan ra'ayi. A cewarsa duk wani karatu ya bi bayan na addinin Musulunci. Wannan dalili ya sa ya ɗauke shi ya kai shi can jamhuriyar Nijar karatun allo. A nan ya sauke Alƙur'ani mai girma ya kuma haddace shi, sannan ya dawo gida domin taimakawa mahaifinsa akan sana'arsa ta gado, wacce shi ma ya gada a gurinsa, yake kuma cin abinci da ita tare da biyan buƙatarsa yau da gobe. Sosai ya tsaya min da ƙarfinsa da na aljihunsa har sai da ya ga na samu gurbin karatu a jami'ar Bayero University da ke jihar Kano. Hankalinsa ya kwanta, burinsa kawai na yi karatu sosai wanda zan samu aiki na ɗauki nauyin kaina na kuma yi aure domin riƙe iyalina. A lokacin mahaifiyarsa ta yi ta ƙoƙari da ƙananan maganganu kan cewa da mahaifinsa yana raye wannan ɗanyen aikin ba za a yi ba, domin ita ma akwai ƙarancin rashin fahimta a tare da ita. A ganinta duk wani karatu da za a yi bayan mutuƙar da za a yi a yanzu matuƙar ba na Alƙur'ani ba ne, to ba shi da amfani. Kuma a lokaci fa na yi saukar Alƙur'ani, na san hadisai da sauran littattafan addinin Musulunci, kawai dai ita ba ta son karatun boko ne. Ganin haka ya sa mahaifiyata yin shiru da bakinta, domin tana iya magana laifin ya dawo da kanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bugi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki ba.